Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'da, assalamu alaikum. A so da yawa mukan ce mun ba ku magani ku haɗa. Ina ƙara jaddada wannan kalmar, Allah subhanahu wata'ala ya sani. Muna yi ne wallahi azim, Allah shi ne ya san zuciyarmu, domin a samu waraka kuma ku daure ku yi ɗin. So da yawa wasu za su kira ni su ce mun suna buƙatar kaza, suna buƙatar kaza, in ce ku je kasuwar garinku za ku samu. Duba da yanayin wasu abubuwan da ake faɗa sun yi ƙaranci. Ina nufin cewa sun yi ƙaranci a ɗauke shi daga Kaduna a tura muku Maiduguri. Sun yi ƙaranci daga Kano a ɗauke shi a tura muku Legas. A inda kuke za ku samu abubuwan kuma cikin sauƙi, me yasa ba za mu haɗa ba? Kuma sannan abubuwa na biyu, abu na biyu shine abubuwan da nake faɗa duk a arewacin Najeriya da kudancin nan insha Allahu za a iya samun su. To maimakon a ce an haɗa maka abin naira dubu kaza, an tura maka Legas ko an tura maka Maiduguri ko an tura maka Sokoto ko an tura muku Yola. To waɗannan kuɗin motar delivery ɗin da za a yi na naira 4,000 ko 3,500 ya isa ka sai abin da nike magana ɗin, ya isa ki siyi abin da nike magana ki haɗa ki amfani da shi. Shi yasa nake dagewa in ce idan muka ce muku ku yi kaza, ku daure ku saurara ɗin sai ku haɗa. Akwai abubuwan da za ka ji na haɗa na ce ba ma haɗa shi na siyarwa. Ba wai ba mu da shi ba, ba kuma wai babu yadda za mu haɗa ba. A'a, sai dai don sama muku sauƙi na yadda za ku iya haɗawa da kanku domin sauƙi. Kowa ya san halin da ake ciki a ƙasar nan. Magana da na yi akan abin da ya shafi nankarwa, abubuwa ne biyu zuwa uku na faɗa. Na ce su za a yi amfani da su in dai matsala ce ta nankarwa. Za a yi kusan wata ɗaya ana haɗawa. Duk yadda nankarwan nan ta fito a jikinki, a kafaɗa ne ko a ciki ne ko a mara ne, na ce za a samu apple cider, kaltuffa. Wannan kaltuffa shi za a samu. Na ce za a ɗibi kamar cokali uku, ya danganta ga yanayin yawan nankarwa ɗin stretch mark a jikinki, ya danganta ga gurin, ya danganta ga yanayin yadda za ki ɗiba. Za a ɗiba, zan haɗin yadda ake yi. So idan ka zo yana da yawa za ki iya ƙarawa. Misali, za a ɗibi kaltuffa cokali uku, sai a ɗibi gishiri. Haka kamar za ki ƙara gishiri a miya, gishiri bai ji ba, sai ki ɗan damƙa sai ki barbaɗa. Sai a samu siga, shi kuma kamar rabin ƙaramin cokali, teaspoon rabin shi, sai a zuba, sai a yamutsa. To wannan in aka yamutsa shi, shi za ki riƙa sa auduga ko tsumma, sai ki riƙa ɗiba kina diddirzawa a inda wannan nankarwa take. Duk ki goggoga, ki goggoga. So in aka goga za a bar shi aƙalla yayi minti 20. Minti nawa? 20. Sannan sai a wanke, sai a samu ruwan ɗumi sai a goge. Kullum ki haka. In son samu ne in za ki kwanta, in dai ba mai gida. In kuma akwai mai gida to kowane lokaci za ki iya yi. Wannan shine abin da na ce duk inda kuka je kasuwanni insha Allahu inda ake sayar da su man habbatus sauda, su man zaitun, su kayan Islamic za ku samu kaltuffa. Wannan shine kun ga yana da sauƙi. Ku sai kaltuffan ku 3,500 ko 3,000 ne ko ya danganta ga inda kuke. Gishiri ko a cikin ɗakin ki na miya za ki ebo. Siga ma a cikin wanda ake sa ma yara a ci za ki ebo. Wannan shi ya sa nake cewa akwai abubuwan da muke faɗa ba sai an tura muku ba. Allah ya wadatar da mu.